Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, yana so ku ba mu lokaci ku saurari wani sautiya da na samo ta a shafin Sheikh Anas Taufik na ɗaya daga cikin mabiya Ɗahiru Bauchi, a inda yake cewa Ɗahiru Bauchi Allah ne abin bauta. To kun ga shi Shehi Ɗahiru Bauchi tun kafin ma ya rasu an fara ɗabbaka wannan aƙidar da suke daɗe suna karantar da mabiyansu a kodayaushe, wanda ba sa so aƙidar ta bayyana a fili ta kowa Allah ce, kowa Allah ne. Saboda haka a hankali a hankali wannan aƙida tana ƙara wanzuwa, wanda malaman sunna suka tsaya tsayin daka wajen ci gaba da karantar da al'umma tauhidi da kuma yaƙar shirka. Ko shakka babu, in ba tsayin daka game da wannan abin ba, to ruwa zai ci mu, zai zo gida har zai zo, wato yaƙi zai ci mu har gida. Zan so jama'a su daure su saurari wannan sautiyan, ba ta da yawa, su ji abin da shi ɗaya daga cikin almajiran Ɗahiru Bauchi mabiyansu inda yake cewa a shi Ɗahiru Bauchi ai abin bauta ne kuma Allah ne. Saboda haka Allah muke roƙo ya tsare imaninmu. Bari baku da sautin sai ku ji da kyau.
Wazifa da bata gama da Bauchi ba.
Ka riƙe Subhanallahi nan.
Sheikh Dahiru Oganmu yana Bauchi, da Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Subhanallahi.
Shi da ake masa sujada?
To ai ya dace.
O, ya dace masa sujada?
Muridi ne fa na Sheikh Ibrahima. Allah ne ai.
Yanzu kai za ka yi zuwa kamar sujada?
To ai Allah ne.
Da ya ce ba.
Shi din ai Allah ne.
Shi wa din?
Sheikh Dahiru din.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ne.
Subhanallahi nan ka riƙe ta fa gam. Ka riƙe ta gam.
Kuma Allah ba za ka bar sujada, kai waye za ka bar sujada? Allah ne fa shi.
Subhanallahi nan ita ce za ka riƙe. Ka riƙe subhanallahi.
Wallahi yanzu ya je wajen Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗi wannan magana, shi ma ya ce subhanallahi.
Babu, babu, babu. Ya sani kai ya sai matsayi abin da zai mini, zai min kuɗu ba a jajjani zai shi a munkirai, kar ina faɗan wannan munkirai ne.
Okay, amma an kai da shi ne zaka masa sujadarsa.
A ya san abin da nake na gane, ai shi maganin ne, amma ku kaman jahilai ne. Ai yana mana faɗa cikin munkirai kamuna bayyana faɗi ne. Ya san ai matsayi na inda ya kai a girma.
Yanzu dai kenan Yanzu dai ku kun san baɗi ne.
To shi ya san faɗi ne shi Shehu Ibrahima.
To masu saurare, za ku ji inda ina fata yanzu kun ji inda ya faɗa cewa shi Ɗahiru Bauchi Allah ne. To wannan abin ba wai a bakinsa kaɗai ba, kar wani ya zo ya da'awar cewa wai ai wannan shehi bai yarda da shi ba. Eh, na farko dai kalubalen da muke turawa shi na farko, shi shehi a bai yarda da shi ba ya fito ya kalubalanci wannan abin, na ɗaya kenan, ya kuma barranta daga abin da wannan mutum ya faɗa. Abu na biyu, domin yin shiru game da abin da wani ya faɗa na laifi, to yana nuna wato ainihin ka yarda da abin, domin a sukutu rida, wato yin shiru yana nuna cewa ka yarda da wani abin da ake yadawa ko ake faɗa a kanka tun da yana raye yanzu. Saboda haka a wannan mataki nake ganin ya dace mai kira a wannan babi kan cewa lalle Shehi Ɗahiru Bauchi ya barranta da wannan abin a mataki na farko. A mataki na biyu kuma su gamsar da duniya cikin abubuwan da ke cikin littafansu wanda 'yan hakika su da daɗe suna faɗa na cewa aƙidan nan ta wahadatul wujud, aƙida kowa Allah ne, su barranta ko kuma su fito su wa mutane jawabi, jawabin da ta dace da Alkur'an da sunna wanda yake goyon bayan abin da suke faɗa, imma ko kuma su barranta da duk abin da aka rubuta a cikin wannan littafan nasu. Ko shakka babu wannan fitina ce. Muna da saƙon Allah da akan wannan zan samu lokaci zan tattauna game da wannan kadiya insha Allah ta'ala. Amma dai wannan saƙo ne muke aikawa malamanmu irin su Sheikh Musa Asadus Sunnah, ya ma sa wata littafi Shamsiyya, ina ga nake manta ba su Shamsiyya, wani samtin littafi haka, ba zan iya tuna sunan ba, yana jawabi game da wannan aƙida. Ina ga koyo yayi wannan karatun ya kuma bayyana wasu aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya wanda wannan abin ya yi kamari kuma ya gawurta. Saboda haka ashe magana da ake yi game da wato ainihin cewa 'yan hakika suna cewa wannan aƙida Shehu Tijjani ya koyar da ita, to ga wasu nan manta a shekarun baya, shekaru da suka wuce a baya, Sheikh Kabir Gombe ya yi wani wa'azi a inda ya nuno shi da ya Bauchi wasu suna yi masa sujuda. An yi wannan abin shekarun da suka wuce a inda ya fito yana ƙoƙarin kare kansa kan cewa ba sujuda aka yi masa ba, ba da niyyar bauta aka masa ba. Malam Kabiru Gombe wannan karatu da ya yaɗu a duniya a inda ya tona asirin wannan shehi.
Amma a batun maganar gaskiya, sai kuma gashi yanzu bayan haka mutumin nan bai mutu ba, yanzu mutanen nan sun fara bayyana aƙida cewa wato shi Allah ne abin bauta. To ina masu ƙaryata cewa aƙida kowa Allah ba wai Shehu Ibrahim ya koyar da ita ba? To in ba shi ya koyar da ita ba, ya aka yi mutanen ku yanzu sun fara da'awar cewa Shehu Dahiru Bauchi Allah ne? Tunda tun ma aka allantar da Shehu Ibrahim ya saboda ita shine mai aƙidar, ya kawo a cikin littafansa kuma ya karantar. Amma yanzu gashi matakin da aka kai sun ɗaga darajarsa. Mu dai abin da muke da iko muke da sani, ba mu da wani abin bauta sai Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala hatta rana da wata sai da ya magana a kansu, kuma mun tabbata rana da wata sun fi wayannan mutanen amfani ma, amma Allah ya hana bautansu. Allah ta'ala ce min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar, sai ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa daga cikin ayoyinsa akwai dare da yini, sai ce me? Dare da yini da kuma rana da wata. Sai ce la tasjudu lish-shamsi, kar ku yi sujuda ga rana, wala lil qamari, ko sujuda ga wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujuda ga Allah subhanahu wata'ala in kun kasance shi kuke bautawa wa. To kun ga Allah ya ce ku yi sujuda ga waɗanda ya halicce su, su ne wanda Allah ya wanda wato wanda ya halicci rana da wata. Kar ku yi sujuda ga waɗanda ga wato ku yi sujuda ga rana da wata, ku yi sujuda ga wanda ya halicce su, sannan ku bautawa wanda ya halicci mutane baki ɗaya. To a wannan matakin da yake gani ya dace mu ci gaba da da'awa. Aiki ya samu malamanmu game da abin da ya shafi tauhidi, dole za a dawo kan wannan abin domin mutane sun dilmiya. Kuma ya rage naka a matsayinka na ɗan ɗarika, ko dai kana yin ɗarikan nan baka yarda da wannan abin ba, ko kuma kana yin ta saɓanin cewa ka yarda da ita, ka yarda kenan. In kuma kana yin ta ba tare da ka sani ba, to yanzu ya rage naka, ko ka ci gaba da zama a ɗariƙa kana bin wannan miyagun aƙidun da suke bayyana, ko kuma ka je lahira baka da uzuri a wajen Allah, ko kuma ka dawo ka riƙe sunna annabi. Wannan ya rage naka, zaɓi ne gare ka. Wato yanzu zan iya cewa uzuri ya riga ya ƙarewa. Uzuri Tijjanawa ba su da wani uzuri, musamman mutanen da suke da ilimi a cikinsu. Babu wata uzuri da suke da shi a wajen Allah da ya rage wanda Allah bai bayyana musu ba. Babu wata hujja da ya rage wanda Allah bai bayyana musu ba na manufar tafiyar Tijjaniya. Ya rage naka ko ka zo ka riƙe musulunci ko ka riƙe Tijjaniya. Ya nuna maka cewa musulunci daban, tafiyarsu daban, shari'a daban, wato manhajinsu daban. Kamar yadda za ka ga shi'a babu wani abu ƙwaya ɗaya za ka taɓa ɗaga a musulunci wanda ya daidai da tafiyar shi'a. Su ma a ɓoye wani abin za ka ga cewa bai yi daidai da tsarin musulunci ba, wanda za ka ga cewa a shari'a kaza daidai ne ba daidai ba ne, amma kuma a hakikaninsu a baɗinin abin su kuma daidai ne. Duk wannan yana iya tafiya a cikin babin da kuke gani a wajen su wa'inda 'yan Tijjaniya. To da haka mun gaya muku kuma muna ƙara gaya muku, kamar yadda annabi Nuhu ya gaya mutanensa, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum, Allah ce ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, Allah ce wa asaru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum, Allah ce wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Saboda haka wannan ya rage naka, ko dai ka dawo ka riƙe musulunci ko ka riƙe Tijjaniya, domin duk wata dalili da za a bayyana maka cewa akwai mago-mago da nuku-nuku cikin tabiyan nan, wala ya bayyana. In kuma ka ce ba haka, idan kuma ka ce ba haka ba, to me yasa duk wanda za a samu ya fitan kafa wajen zagin Allah da manzon Allah a cikin tafiyar nan yake fitowa? Duk wanda zaka ji yayi da'awar cewa wani Allah ne, kuma za ga yana nasarta kansa da Tijjaniya ne, kuma da wahala kuma baka yi saka kore shi daga Tijjaniya ba. Kuma Shehu Dan Anti ya tabbatar da wannan atta a cikin littafin Shehu, kuma ba wani ɗan ɗariƙa da ya iya fitowa ya kora abin da Shehu Dan Anti ya faɗa. Program a kai har muƙabala a yi tsakaninsu. To kaga yanzu ya rage gare ka kai wanda kake tafiya, tunda da kana tafiya a afa mai yamshi ala waje, wato wanda yake tafiya akan fuskansa a kife yana daidai da wanda yake tafiya Fuskansa a buɗe, ba za su yi daidai ba. Allah ya shirya da.